من الشيطان الرجيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci mai albarka, wadda a yau muna 11 ne ko ga watan Sha'ban na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 10 ga watan biyu na shekara ta 2025 miladiyya. Karatun littafin Fiqhul Wadi min alkitabi was sunnati ala mazahib al-arba'a shine muke gabatarwa a daidai wannan lokaci. Kuma idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun jero abubuwa masu yawa wanda suke nuna cewa duk wanda ya aikata su to sallarsa ta ɓaci. Eh, gaba ɗaya mun jero su. Daga nan kuma sai muka ɗauki ƙwaya ɗaya aka yi magana a kansa. Sannan kuma wadda alƙawarin cewa in Allah ya yarda kowane karatu idan aka zo za a ɗauki ɗaya, biyu, uku haka idan bayanansu ba su da yawa. To shi dai wancan na farko da ke shi ne ya fi kowanne yawan bayani, shi ne zance ana sallah kai tsaye da gangan da ganganci ko bisa mantuwa. Shi ne aka samu wato doguwar magana a kansa. To amma sauran yawancinsu maganganunsu ba masu yawa ba ne sosai. Saboda haka yau za mu ɗauki na biyu. To bayan an yi magana a kan zance a sallah, sai aka ce attanahnahu ko attanahnah. Abin da ake nufi da attanahnaha shine a ƙanin zance. Shi ba zance ba ne ba, amma dai ya kusa ya kama da zance. Shi ne gyaran murya. Gyaran muryar da za a fahimci wani abu a ciki, wani harafi. To shi ne attanahnahu. Ya ce wa alhaƙul Hanafiya wa ba'adu shafi'iyya bil kalami tanahnah. Ya ce su mazhabar Imamu Abu Hanifa da kuma mazhabar Imamu Shafi'i suka ce sun riskar da gyaran murya shi ma zance ne, shi ma kawai magana ce, amma da sharaɗi shi ne in zahara minhu harfani fa akthara amdan li ghairi daruratin, sai dai idan an samu bayyanar harfa guda biyu a wannan gyaran muryar, wacce kuma an yi ta ne da gangan ba kuma tare da larura ba. Akwai gyaran murya da ake yin ta ta izgilanci, amma wannan dama sai yara, aiki ne na yara. Ko a nan muna sallah wani lokacin za ka ji in shaiɗan ya zunguri yara, ka san shaiɗan in dai an zo za a yi sallah da yaro to sai ya zungure shi, ya cakulkule shi. Saboda shi shaiɗan a wannan lokacin babu abba da wata dama illa ya taɓa yaro, shi kuma yaro ya ƙoƙari ya ɓata muku sallah. Yanzu shekaran jiya da magariba ne ko da isha, wani yaro aka zo da shi yake ta surutu, yake ta zance, amma ana yin sallama kuma ya shiru. Ta nan za ka gane shaiɗan ne dama yake tsurkunarsa.
Shaiɗan abokin yaro kenan ai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da magariba ku kama yaran ku killace su a gu ɗaya, in dai magariba ta doso. Duk inda yaro yake a kamo shi a ajiye shi, ku ajiye shi a kusa da ku, ku iyaye. Sannan kuma duk inda wani kwano yake, in dai ba abinci za a ci ba, a kife shi, moɗa ma a kife ta. Ku ɗaure bakin jarkokinku, saboda shaidanu suna yawo suna zuba guba, suna zuba muku cuta. Sannan shi kuma yaro a wannan lokacin da wannan magaribar, su kuma a lokacin 'ya'yan aljanu suke wasa, saboda haka kuma za su iya buɗe wa yaro ido. Shi yasa duk lokacin da magariba ta doso za ka ga yaro yana ta zirgilli, yana ta gagara. To so ake a killace shi abu ɗaya. Kada ku sake su sai duhu ya ɗan kawo kai, magaribar ta wuce kenan. Su ma 'ya'yan aljanun sun koma ɗaka. To daga nan kuma sai ka bar yaro a cikin gida ya ɗan zazzagaya, amma kar ya fita waje tunda dare ne. To saboda haka in dai harafi guda biyu ya bayyana a cikin wannan gyaran murya, musamman ma kamar a ce mutum ya ari irin ta yara ya yafa, to sallarsa tana ɓaci da wannan. Malam ya ce amma idza lam yazhar min at-tanahnah harfani aw kana li daruratin, ya ce idan dai wato harfuffukan nan guda biyu ba su bayyana ba, ko kuma an yi ta ne bisa larura, mura ce ta kama ka sosai sai ka yi, to ko da harafi ɗin guda biyu ya bayyana an san larura ce. Ya ce ka islahi sauti, kamar gyaran sauti. Kai ne kana cikin sallah, liman yana sallah, ya jawo kuma sai majina ta tankare masa makogwaro, kaga zai ya gyaran murya kenan dan ya gyara sautinsa. Aw sahawan fala shay'a alaihi, ko kuma aw kana ghalbatun, ko kuma ya wato rinjaye dole sai yayi, ko kuma bisa mantuwa, to fala shay'a alaihi, wannan ba komai a gare shi. Amma haka ne kawai da gangan da ganganci, izgilanci a sallah, kana cikin sallah a matsayinka na babban mutum baligi wanda shari'a ta hukunka, ka dinga gyare-gyaren muryoyi ba gaira ba dalili, watakila wani abin ka gano ana cikin sallar magana ce ba za ka iya ba, kuma ka dinga gyara murya da gangan da ganganci, to wannan zai kai ka ga sallar ka ta ɓaci. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine annafahu. Annafahu shine busa, hurawa. Fut, ka hura guri a sallah, ka hure inda za ka yi sujjada ko ka busa wani abu. Kawai ba a son busa a sallah. Malam ya ce wa alhaqul hanafiyya wa kathirun min al-fuqaha'i ala ikhtilafi madhahibihim bil kalami nafhi amdan in zahara minhu harfani fa akthara, mislu kalimatu af. Yace malaman mazhabar Imamu Abu Hanifa da kuma mafiya yawa daga cikin malaman fiqh ko da yawa daga cikinsu, duk da saɓanin mazhabobinsu, to fa sun riskar da wannan hurawa, busa da mutum zai yi a cikin sallah bil kalami, sun riskar da ita tana cikin zance, musamman ma annafahu amdan, ka yi busar da gangan kawai ka hura abu. Shi ma suka ce in zahara minhu harfani fa aksara, musamman ma a ce harufa guda biyu sun bayyana ko kuma sama da haka. Mislu kalimatu af, ya ce kamar mutum a garin busar ya ce af, af, af. To inda ya yi wannan, to tabbas in dai da gangan da ganganci ne, sallarsa takan iya samun matsala ta ɓaci. Imamu Ahmad ya rawaito hadisi Ya fitar da hadisi a cikin littafinsa Sunan, ya ce annafhu indi bi manzilatil kalam, ya ce ai ni busa a matsayata, a matsayar Imam Ahmad bin Hanbal kenan, ya ce ni a matsayata busa ana sallah ka yi huri, ka hura wani abu ko ka bushe wani abu, ko kana sallah ka ga wani ƙwaro ya to kawai ka saka baki ka hure shi, to ya ce a gurinsa yana daidai da magana, matsayinsu ɗaya da zance a fatawar Imam Ahmad. Wa fi riwayatin ukhra anhu qala, a wata riwaya ta daban daga Imam Ahmad din da ya ce akrahu, ya ce yana cikin abu mafi kyama, amma ya ce wala aqulu yaqta'u salah, ya ce sai dai kuma bazan ce yana yanke sallah ba, laisa huwa kalaman, domin hi ba zance ne direct ba. Qala al-qadi Iyad, al-qadi ya ce al-mawdu'i alladhi qala fihi Ahmad yaqta'u as-salah, ya ce gunda Imam Ahmad ya ce yana yanke sallah ne idan tazama harfani, sai dai harfa guda biyu sun haɗu cicif, in dai ka haɗa harafi guda biyu to a nan shine yake yanke sallah idan an haɗa harafi guda biyu. Amma idan harafin guda biyu ba su haɗu ba, shine ya ce to laisa huwa kalaman, bai zama zance ba. Li'annahu ja'ala kalaman, domin ya sanya shi ya zama zance inda aka samu harufa guda biyu sun haɗu. Wala yakunu kalaman bi aqalli min harfaini, kuma baya zama zance indai har an samu bai ƙarasa harafi biyu ba, harafi ɗaya to duk bai zama zance ba. Wal mawdi'i alladhi qala fihi la yaqta'u as-salah, ine gurin da ya ce baya yanke sallah idza lam yantazim minhu harfani, matakar aka ce harufa guda biyu ba su haɗu ba to shine baya yanke sallah. Amma in dai harafi biyu ya haɗu a wannan huri naka ko busan nan taka da kai, sallarka tana iya ɓaci. Yace amman nafakhu ghalaba, amma in busa ce wata dole ta wato rinjaye ka ta gallabe ka sai ka yi, wato baka sani ba kawai zuwa ta yi baka ma sani ba, baka sanya aka yi ba ma ta yi, au sahawan ko kawai bisa mantuwa, ya ce fala ya batuluha indal jamhur, a gurin mafi yawancin malamai to wannan bai ɓata sallah ba. Wannan shine na uku. Sai na biyu, a na huɗu kai ko? Abu na huɗu dangane da abubuwan da suke ɓata sallah shine al'anin. Anin shine nishi. Nishi duk da a ahalari ya nuna cewa aninul marid, in dai nishi ne na mara lafiya to shi baya, to shi kenan dai zai ma bayani a nan dai. Huwa alhaqul hanafiyya wal Hanabila, malaman mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Abu Hanifa wa Shafi'iyya da mazhabar Shafi'iyya sun riskar da wato wannan nihi bil kalam al anin, ya ce sun wato sun riskar da shi yana cikin zance, shi al anin din kenan. Wal buka, da kuma kuka wanda yake bi sautin yuzharu minhu harfani fa akthara amdan la ghalabatan, in dai kukan hima ya tabbata wasu harrufa guda biyu sun haɗu ko sama da haka, musamman ma a ce da gangan da ganganci, ba wato yarin jayaka ba ne ba, haka kawai ka fashe da kuka, harrufa guda biyu a cikin wannan kuka naka suka tabbata aka gane su, to ya bata maka sallah. Yace amma idza ghalabahu al-anin limaradin wa nahwihi, ya ce amma idan nishin nan, nishi ko haki ya rinjaye mutum saboda wato ya yi galaba a kansa ko kuma uzuri na rashin lafiya, Aw buka'in min khashyatillah, ko kuma kuka na tsoron Allah a cikin sallah, fa innahu la tubtalu salatu inda jamhurul fuqaha. To wannan a gurin mafi yawancin malaman fiqh baya bata sallah, illa anna ba'dahum shartan an yakuna qalilan. Sai dai mafi yawan malaman sun kafa sharadi cewa wannan nihin ya zamto ɗan kaɗan, shi ma wannan kukan ya zama ɗan kaɗan ba mai yawa ba. To wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da aninul marid kenan. Wannan shine na huɗu. Sai na biyar, wadda kuma a kansa za mu tsaya insha Allah, shine ad-dahiku. Abin da ake nufi da ad-dahiku shine dariya. Wad-dahiku, ita dariya, tabtulu sala, tana ɓata sallah, inda ghairi shafi'iyya mutlaqan, a gurin malaman da ba 'yan mazhabar shafi'iyya ba. Su mazhabar shafi'iyya sun yi bayani akai, amma sauran mazhabobi gaba ɗaya sun ce dariya tana ɓata sallah, amdan aw sahawan, ko da gangan ka yi ta ko kuma bisa mantuwa, aw ghalabatan, ko kuma ta yi galaba ne, yara suna wasa sun zo su suna sallah, ya guntse dariyar amma sai ta fito. Irin wannan dariyar ka guntse ta amma sai ta fito, wani he ya waske ta da tari ko da ɗan wani abu dai haka daban. Ko da cikin mantuwa ne ko kuma ta yi rinjaye a kanka, ƙalla au kasura, mai yawa ce ko ‘yar kaɗan, in zahara minhu harfani fa akthara, musamman ma a ce harfa biyu sun wato bayyana cikin wannan dariya taka ko sama da haka. Wa amma shafi'iyya fa yarawna, amma mazhabar Imamu shafi'iyya suna ganin cewa anna ad-dahiku ghalabatan aw sahawan la yubtilu salah. Yace amma idan mutum ya dariya saboda tarin jayahi ne ta yi galaba a kansa ko kuma bisa mantuwa, to wannan suna ganin ba su ɓata masalla ba. Yawwa, illa waqtalafu fit tabassumi, ya dai su ma sun yi saɓani dangane da murmushi. Wa huwa tahriku shafataini min ghairi sautin, shine abin da ake nufi da at-tabassum, murmushi kenan. Ka motsa fatar bakinka da nufin dariya, dariya ce amma kuma babu sauti, shine murmushi, dariya ba sauti. Faqala shafi'iyya, malaman shafi'iyya suka ce la yadurru illa idza kasura, shi baya cutar da sallah sai dai in yayi yawa, sawa'un waqa amdan am ghalabatan. Suka ce ya faru ne cikin mantuwa ko kuma ya faru ne bisa ya yi galaba a kanka. Wafaqahum hadha ar-ra'yi aktharul fuqaha, dangane da wannan ra'ayin mafi yawan malaman fiqh sun yi wato dace da su, ma'ana sun yi ittifaqi. Amma wa alhaqu jama'atan min fuqaha'i, wasu daga cikin jama'a malamai masu yawa kenan su ma daga cikin malaman fiqh, su ma sun riskar da cewa at-tabassum bidhahiki, shi ma wannan murmushin kawai dariya ne. Faqalu, suka ce innahu yabtulu salata mithluhu, ya ce yana wato bata sallah shi ma kamar kwatankwacin dariya. Wa qad naqala Ibn Munzir an Ibn Sirin annahu qala, Ibn Munzir ya naqalto daga Ibn Sirina ya ce la a'lamu tabassum illa dahikan, ya ce ni ban san wani abu mai suna murmushi ba, kawai dariya na sani. Kawai dariya kawai, ba wani zancen murmushi. Kamar mutum ne wai a ce masa wannan wankan tarwaɗa ne, to kawai kamar kai kuma ka ce a'a ni ban san wani abu wankan tarwaɗa ba, kawai baƙi fari kawai shikenan. Yace to shi ma bai san wani abu mai suna murmushi ba, kawai dariya kawai. Malam ya ce to mas'ala, ma'ana tambihi kenan. Yace idza dhahika al-imamu amdan, idan liman yayi dariya da gangan da ganganci, batalat salatuhu, Wa salatu man wara'ahu, sallarsa ta ɓaci, kuma sallar waɗanda suke bayansa ma ta ɓaci. Idza alqa'ida anna kullu salati batalat ala al-imami batalat ala al-ma'mumi. Yace saboda ai akwai ƙa'ida da tana cewa lalle kowace sallah ta liman in dai ta ɓaci kenan ta mamu ma ta ɓaci. Yace sai dai idan a wannan bagire akwai wanda yake hima sabuki ne, wanda bai riski wancan abubuwan da aka yi na abin da ya ɓata sallar ba. Yace wa idza dhahika ghalabatan raja'a ma'muman wastakhlafa. Yace idan yayi dariyar bisa wato tarin jaye shi, to raja'a ma'muman, he ya dawo baya ya zama mamu, wastakhlafa, sai wani ya je ya maye gurbinsa. Wa hadha bina'un ala anna dhahika al-ghalaba la tabdulu salah. Wannan an gina wannan hukunci ne akan cewa in dariya ce ta yi rinjaye a kanka, ta yi galaba a kanka kenan, to ita ba ta ɓata sallah. Amma a matsayinka na limami ɗaya ka ƙyaƙyace dariya ba sa ta yi galaba a kanka, to abin da ake buƙata kai sai ka dawo baya, sai ka tura wani, sai ka cike gurbinsa, ka zama mamu, sai kuma wancan ya ƙara sallar, domin kai wasa ya shigo cikin lamarin naka. Amal ma'amu, ya ce amma hi mamu, su mamu, fa innahu in dhahika amdan aw ghalabatan. Yace idan ya suka yi dariya, mamu ya dariya da gangan ne ko kuma ta yi galaba a kansa, ina ka ce ya tamada fi salatihi li hurmatil Imam, to dai zai dawo kan sallar sahi wannan mamu, abin yana kan sallarsa. Ya tamada fi salatihi li hurmatil Imam, wannan abin zai dawo kan sallarsa, amma dai sallar bata ɓaci ba saboda wato alfarma ta limami, ya ɗauke masa abubuwa da yawa. Wa amma in idza kana yusalli munfaridan wa ta'ammada dhahiku aw ghalabahu dhahikun wa kathira minhu fa innahu yaqta'u as-salah. Amma idan shi kadai ne yake yin sallah da gangan da ganganci ya dariya ko kuma ta yi galaba a kansa ko ta yawa, to wannan yana yanke sallarsa, sallarsa tana ɓaci. Wal i'adatu wajibatun alal jami'. A wannan bigire kuma in dai mutum ya dariya sallarsa ta ɓaci, to wajibi ne ya sake wata sallar a bisa abin da mafiya yawa daga cikin malamai suka faɗa. Ma'ana ai alal ma'amu, alal imami wal ma'amum wal munfarid. Liman ne yayi hakan ko mamu suka yi hakan ko kuma wato mutum shi kaɗai yana sallah, a gurin mafiya yawa cikin malaman fiqh. Khilafan li shafi'iyya, amma su malaman mazhab shafi'iyya sun yi saɓani fi dhahiki ghalaba ma lam yaksur. Suka ce dariyar da ta yi galaba akan mutum wacce ba da gangan ba, kawai matsa masa ta yi ko dole ce ta saka, matuƙar ba ta yi yawa ba, fa innahum qalu, sai suka ce bi adami al-butlani salati bihi kama taqaddama. Suka ce sallarsa ba ta ɓaci ba saboda wannan dariyar ba shi yayi niyyar yin ta ba, kawai yayi ta ne bisa mamantuwa ko kuma ta yi galaba a kansa, ta rinjaye ne kawai, bai so yayi ba, dole ce ta sa yayi. In wannan ce, ya suka ce sallarsa ba ta ɓaci ba. To wannan shine abu na biyar, kuma a kansa za mu tsaya insha Allah. To kun ji waɗannan abubuwa suna ɓata sallah da kuma dukkan bayanan da aka yi a kansu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Amma dama a sallar in dai ka nutsu, ka nufi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, duk wani abubuwan ba za su zo ba. In ka ga ana irin wannan, wato shaiɗan ne ke wasa da zuciyar mutum. Amma in dai ka shiga sallar zuciyarka tana fuskantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to zai yi wahala kuma ka zo kake dariya ko wasu abubuwa waɗanda za su bata ma sallah. Ka fuskanci Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa na daidai muna addu'a Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.